Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya da bibiyan mu da kuke yi. To, wannan sati mun zo muku da tattaunawa, ai mun zo muku da sabon littafi wanda insha Allah za a ilmantu kuma a ƙaru da shi. Mai suna Ciwon So da kuma Maganinsa, wanda Sheikh Alƙama Hassan Mayalo ya wallafa. Muna tare da malamanmu a kusa, da yardan Allah za mu shiga wannan littafi ba tare da ɓata lokaci ba. A bibiye mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malama, wannan sati da ya gabata muna so mu shiga wannan littafi. To, gare ki.
Ta, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. So, dama before ne mu shiga cikin littafin kai tsaye, yana da kyau da ni da su masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a cikin wannan kafa ta Salaha Media TV. Za mu miƙa wasu 'yan tambayoyi wanda muna so a yi ƙoƙari wurin amsa mana su wa'innan tambayoyi ɗin kafin mu shiga cikin littafin nan kai tsaye da ikon Allah. Wa'innan tambayoyin kuwa guda biyu ne kaɗai, kuma ba su da yawa, kuma ba su da wahala. Wanda insha Allah tambaya na farko, ina so in san ko masu kallon mu suna tare da mu, menene kasuwan so, ya kasu kashi nawa ne? Sannan bayan ka faɗi ya kasu kashi nawa ne, ko kin faɗi ya kasu kashi nawa ne, sannan ina so in san da wanne ne da kuma wanne ne. Sannan tambaya na biyu shine akwai wasu kalma da a Hausa muke amfani da su wanda suna ƙunshe da tarin ma'anoni, wanda wani lokacin muna musu ma'ana na bai ɗaya, amma kowanne yana da ma'anarsa ta ƙashin kansa. Wayannan kalmomi ba su wuce guda biyar zuwa shida ba. To amma ba zan ba da duka ba, zan ba da kaman guda biyar a cikinsu. Kalma ta farko, ina so a gano min menene ma'anan shauƙi. Idan aka ce shauƙi, me ake nufi da shauƙi a Hausance? Sannan kalma ta biyu, me ake nufi da lele? Ai yawanci wannan kalma a Hausa muna amfani da ita, to amma me ake nufi da ita kuma ya ake amfani da ita? Sannan kalma ta gaba, muna nufi da me ake nufi da bege? Domin akwai bambanci tsakanin shauƙi da kuma lele da kuma me da kuma bege. Sannan me abin da ya shafi burgewa? Na ga na kawo kamar kalma huɗu kenan ko? Kalma abin da ya shafi shauƙi, lele, bege da burgewa da tausayi. Wannan shine na biyar ɗin. Menene bambanci tsakanin wa'innan kalmomi a yaren Malam Bahaushe? Me yake nufi da su? Kuma da yaushe ake amfani da wa'innan kalmomi ɗin? Insha Allah wanda a makon gaba za mu bibiyi amsoshin da masu bibiyan mu suke a wannan kafa ta wannan gidan TV namu mai albarka, sai mu bi tambayoyin. Insha Allah za mu shiga kai tsaye cikin littafin bi iznillahi subhanahu wa ta'ala.
To kun ji, wannan sati malama ta zo mana da question, ko in ce tambayoyi, sai dai Allah ya ba mu ikon ansawa.
Insha Allah amsoshin muna buƙatar su ne ta comment section na shi wannan bidiyo ɗin da za a ɗora ɗin, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Na gode.